Rahmatullah. Ma'abota wannan bibiyar wannan channel mai albarka, a yau na zo muku da albishir na wani sabon mining na USDT ne, amma wannan kuma gaskiya wannan yana da kyau sosai don abokaina sun jarraba sosai, kuma ni ma na tsaya na yi bincike sosai, na gano hakan yana da muhimmanci sosai, saboda gaskiya na jima ina ɗan duddubawa akan shi, wanda kuma insha Allah mutane za su samu alkhairi idan suka yi rijista da wannan OST mine ɗin. Na san wasu already sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. To gaskiya wannan wata mining ne na USDT, kuma abun is very interesting. Da farko, in kana so ka yi rijista, ka duba description na wannan bidiyo, za ka samu link ɗin da za ka kai ka rijista. Da zarar ka taɓa, zai kawo ka guri kamar haka. To da farko za ka iya amfani da phone number ka yi rijista ko kuma email. Idan za ka yi amfani da phone number, za ka bar wannan gurin a nan. Idan kuma kana so ka yi rijista da email ne, to kuma amma email ɗin sometime ya fi, sai ka taɓa wannan gun. Idan ka taɓa shi, za ka zo nan gun, za ka sa email address ɗinka. Nan za su turo ma verification code cikin email ɗinka. Nan za ka sa nickname ɗinka, a wannan kenan inkiya. Nan kuma za ka zo ka sa password ɗinka. Abinda ka sa a nan, ka tabbatar ka sa a nan gun. Ka yi amfani da invitation code ɗin nan. Bayan ka gama wannan abun, sai ka taɓa register. Automatic zai kai ka guri kamar haka. Idan ya kawo ka guri kamar haka, za ka yi amfani da nan gun, kai za ka ga email ne. Ni na yi register ne da phone number ne, amma phone number ana ɗan jimawa, wani lokacin ba a turo code ba, shi yasa na baku dama, na baku shawara ku yi amfani da email address. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka taɓa sign in, za ka sa password ɗinka nan, sai ka taɓa sign in. Idan ka taɓa sign in, zai buɗe ma cikin dashboard kamar haka, da kamar yadda kuke gani. To gaskiya wannan insha Allah mutane za su samu alkhairi da shi. Abin da ake buƙata kawai minimum $11 ne, saboda idan ka turo 11, ka turo $10, $11 ce za ta zo, saboda mun san charges, ana charging $1 idan ta TRC20 ce, wanda ita ce ma mafi sauƙi. To da farko, kamar abubuwa gashi nan kamar haka. Wannan gun ne shine gun deposit, nan gun withdraw, nan kuma OST mining. Komai da komai za mu nuna muku shi insha Allahu dalla dalla. Kamar yadda kuke gani, nan abubuwa ne wanda suke developing road ɗinsu, hanyar ta da wannan development phase phase ɗinsu. Idan kuka duba wannan, za ku ga ga abubuwa nan da suke tunanin za su yi har 2029, 2025, duk ga abubuwan nan da suke so su yi. Wannan kun ga su ne abubuwan da ya kamata mutum ya zo ya karanta da farko da farko ma kafin ma ya yi rijista da wannan. Amma ina da insha Allah za a samu alkhairi mai ɗimbin yawa, ba kamar yadda a wani lokacin ake ɗan samun kuskure ba irin na wasu a mining kamfani insha Allah. A shi wannan kullum idan kai rijista, bari mu shiga kamar yadda kuke gani. A komai dalla dalla gashi. Kamar misali, sai mu zo mu taɓa wannan gurin da aka ce mining ɗin nan. Idan kuka duba, za ku ga wannan mashin ne. Su yanda tsarin su yake, za ka zo ka sai mashin ne wanda zai rinƙa ma aiki, zai rinƙa ma mining. To kowanne mashin akwai price ɗinsa. Wannan mashin ɗin da kuke gani, za ku gan shi $1 ne, ai $10 ne. Idan ka tashi za ka turo $11, a dala ta kan Tron kenan. Za ka turo, za ka shiga Binance ko kuma wata exchanger inda Tron, inda USDT ɗinka take ta kan Tron network. To a da farko, a nan gun shine gun da za ka yi deposit idan kana so ka yi a wannan ɓangaren. Idan kuka duba, za ku gani gashi nan. Idan kuka sa $10 kuka siya wannan mashin ɗin, to kullum za ku rinƙa samun $1 har na tsawon ga kwana 20. Kun ga kenan idan ka sa $10 tsawon kwana 20, za ka samu kuɗinka zai koma $20 ne. To wannan shine na farko kenan. Idan kuka duba wannan, idan $20 zai ba ku, kullum za ku rinƙa samun $1.2. Sai kuma ga wannan, a shi kuma $30, kullum 1.2 dala 60 days. To wani kuma wanda ma bai wani available ba. To da farko za mu ci gaba mu je gurin da yanda ma za ku yi depositing. Za mu nuna muku yanda za ku yi depositing. Idan kuka taɓa home ɗin nan, kamar yadda kuke gani, nan gun shine gurin withdraw. To zarar ba yanzu ba mu sa abin nan ba, to ba za ku ga wasu abubuwa ba da yanda suka kamata. To a hanya biyu ce wajen withdraw: akwai USDT, akwai bank. Idan za ku yi da bank ne, to za ku zo ku duba wannan gun, akwai misali bidiyo da suke sawa inda mutum zai zo ya ga a bidiyo yanda ake yi. Da zarar ka rubuta wannan abubuwan, za su kai ka wannan gun. To amma gaskiya mostly ka yi amfani da USDT is more important. Gaskiya ya fi sauƙi kuma ya fi saurin yi abu shaf shaf, za a tura ma, ka yi depositing, ka fara aikin ka. Za ku zo ku rubuta misali a adadin yanzu, misali muna so za mu yi deposit, za mu yi a.
Withdraw da wannan, zaka zo nan ka rubuta amount ɗin dalar da aka yi withdraw. Nan kuma zaka sa nan kun ga an yi min verifying da komai. Kai ma in ka duba naka za ka gani. Bayan ka rubuta adadin abin da kake so, sai ka taɓa submit ɗin. Idan ka taɓa submit, zai kai ka gun da aka sa wallet address ɗinka. Kamar yadda kuke gani, nan kuma ita ce hanyar da mutum zai je deposit na wannan $10 ɗin. Da farko za ka taɓa wannan gun kamar yadda muke gani. Idan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa a wannan gun, gashi USDT. Su ma hanya biyu ne. Sai ka zo ka taɓa copy ɗin nan. Idan ka taɓa copy, sai ka zo ka rubuta adadin a Tron ɗin da zaka, wannan ɗin da zaka turo guda 10. Gashi nan. To yanzu za mu je mu turo wannan dala ɗin tamu insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, sai ka shiga ka je exchange inda kake da wannan USDT ɗin. Automatic in ka shiga, mu gashi nan za mu yi amfani da Binance ne, za mu je mu turo wannan USDT ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, ina ba ku shawara, idan har za ku turo USDT ɗin, to da farko nan gun za ka danne. Idan ka danne shi, sai ka taɓa automatic, sai ka zo ka yi selecting network, sai ka taɓa kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi wannan TRC20 ɗin nan, sai ka taɓa. Kun ga za a caje ka USDT guda ɗaya, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka taɓa confirm ɗin nan. Idan ka taɓa confirm ɗin nan, sai ka zo nan sai ka rubuta $11. Idan kuka turo 11, automatic 10 ce za ta je can. To bayan kun yi wannan, sai ka zo sai ka taɓa wannan gun da aka rubuta, sai ka zo nan gun sai ka taɓa withdraw. Idan ka taɓa withdraw, sai ka taɓa confirm kamar haka. Gashi nan za su tura ma code, sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin da aka tura ma cikin email address ɗinka, ka yi withdraw successful. Da zarar ka rubuta wannan, sai ka taɓa submit. Da zarar ka sa submit, za a ce ma withdraw successful. Sai ka zo sai ka yi screenshot kamar haka. Idan ka taɓa wannan, automatic sai ka koma. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan yana pending, yana pending. To bayan ka je ka gama musu magana, za ka ga bayan idan ya gama shigowa, za ka ga USDT ɗinka ta shiga. Kamar misali, sorry, bayan ya shigo mining, purchasing price, bayan idan ya shigo, sai ka zo sai ka ce deposit. I'm sorry, sorry. Bayan ya shigo, sai ka zo ka taɓa wannan gurin. Tunda misali mun turo $10 ne, sai ka taɓa buy. Idan ka taɓa buy kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taɓa confirm. Na bai ƙaraso ba. After kuɗinka ya yi depositing successful, idan ka zo ka taɓa nan gun, zai baka dama ka sayi wannan power ɗin. Kuma kamar da kuke gani, za ka zo kullum za ka rinƙa pricing. Akwai gun da za ka ga ya nuna ma inda za ka zo duk bayan 24 hours ka yi claiming ɗin wannan $1 ɗin taka ta kullum. Idan kuma $20 ka sa, za ka rinƙa samun $1.2, kuma kwana 30 ne shi. Kwana 45 kai, sorry, shine shi kuma na $20. Bayan wannan kuma, inda misali za ka zo ka ga bayan depositing su ma, bayan kun je kun yi magana da su ta nan gun ta WhatsApp, to a nan gun za ka zo ka gani balance ɗinka ya hau nan gun.
Nan kuma award profit ɗinka ne, kamar ka yi inviting ɗin wasu. Sai today earning, za ka gani nawa ka samu a yau. To haka za ka rinƙa gani, ga profit return ɗinka da za ka riƙa gani, komai dai dalla dalla za ka gani. Insha Allah za mu samu mu ƙara yin bidiyo a na gaba insha Allah, inda za mu nuna muku yadda za mu yi withdraw da kuma wasu abubuwan insha Allah. Kamar yadda kuke gani, shi kuma a harkar promoting, misali duk mutumin da kai inviting dan abin da ya yi investing, za ka rinka samun, gashi nan, 60% of your friend profit. A duk ribar da wancan abokin naka ya samu wanda ka gayyato, za ka rinka samun 60% na profit ɗin shi ma da ya samu. To wannan gaskiya ba ƙaramin abu bane ba. Idan kai zaka iya ƙoƙari kai ma ka inviting ɗin wasu. Ga wanda yake son ƙarin bayani kuma, zai iya mun magana ta WhatsApp ɗina insha Allahu a 09068705015 insha Allahu. Zan yi contacting, sai yi contacting ina domin ƙarin bayani a dangane da wannan OST mine ɗin. Insha Allah za a samu alkhairi. Akwai mutanen da suke samun alkhairi sosai sosai. Kuma mu ma insha Allahu, kamar yadda kuke gani, mu ma gashi nan mun yi depositing ɗin namu, za mu yi a wannan account ɗin insha Allah. Mu ma za mu ba za a bar mu a baya ba insha Allahu, kamar yadda kuke gani. Kuma insha Allah wannan mun yi muku gwado ne insha Allah, kuma za mu sayi wani babban mashin ɗin. Wannan saboda mu yi gwado ne, saboda da abin da za ka yi, misali kamar yanzu da nake nuna muku, saboda attention, za ka iya turo da yawa kuma ka samu kuskuren wani abu, shi yasa muka gwada ma da kaɗan insha Allah. Amma kowa zai yi nashi ƙoƙari ya yi ga ya karanta abubuwan da suke buƙata domin shi ma ya ga ya fuskanci abun sosai. Kar a manta kuma a danna mana subscription, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin a samun sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sai anjima.